اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. أصبنا بك يا حبيب قلوبنا، فما أعظم المصيبة بك حيث انقطع عنا الوحي وحيث فقدناك يا رسول الله، فإنا لله وإنا إليه راجعون. يا سيدنا يا رسول الله، صلوات الله عليك وعلى آل بيتك الطاهرين. A yau ya yi daidai da 28 ga watan Safar, wacce ta zamo ranar shahada ko wafati na shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد.
Haka wannan rana ce wacce take mai girma wajen musiba sakamakon wannan babban rashi da halitta ga baki ɗaya ta yi, kususan ma bani Adam. A cikin bani Adam ɗin ma, ma shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya hukunta, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bishari wal khairi fitna wa ilaina turja'un." Allah subhanahu wata'ala yana cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, don babu wata rai face an iban mata mudda na ajali da za ta kasance a kai. Da haka wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a irin wannan rana, tare da girman shi, amma ya kasance sunna ce ko ɗabi'a ce da Allah ta'ala ya sanya a halitta ga baki ɗaya, cewa ko ba daɗe ko ba jima za a koma gare shi, saboda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman daga Allah ne ake, kuma ga Allah ɗin ne za a koma. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, afa in mata fa humul khalidun." Na Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba mu sanya dawwama ma wani ɗan adam ba, ma'ana babu wani ɗan adam da aka hukunta mashi zai dawwama, ba ma ɗan adam ba, halitta ga baki ɗaya babu abin da zai dawwama illa zatin Allah maɗaukakin sarki. Domin Allah ya ce: "Kullu man alaiha fan." Duk abin da yake a wannan doron ƙasa, a burbushin halitta, za a waye gari ya zamo babu shi. To haka shi ma ɗan adam. Haka Allah yake cewa yanzu ya Rasulallah, idan ka komo gare mu, su wanda suke gaba da suke yi, suke adawa da kai, suke ƙoƙarin su ga bayanka, fahumul khalidun, su za su dawwama ne? Kalla. Domin Allah bai hukunta, bai rubuta dawwama da bashar ga wani ɗan adam ba, ma ɗan adam ba, ga halitta ga baki ɗaya. Haka Allah subhanahu wataala ya ce: "Kullu nafsin za'iqatul maut." Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Kuma a wani wuri Allah yana cewa: "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ya Rasulullah, kai ma za ka mutu, za ka komo zuwa gare mu.
Su ma da wanda suke so su ga bayanka da ma wanda suke tare da kai, komi da kowa, kowa zai mutu. Sannan Allah yana ce summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan a ranar tashin alƙiyama ne a gaban Ubangiji za a rabu runduna biyu, rundunar allazina amanu da rundunar allazina kafaru. Zai zamo cewa a wannan lokacin ne za a yi husuma, za a tabbatar da wane ne yake akan gaskiya. Innaka mayyitun wa innakum mayyitun, summa inna yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan a wani wuri Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra shay'an wa sayajzillahu shakirin. Wannan aya ta ƙara tabbatarwa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da girman matsayinsa da hususiyan shi wanda Allah ta'ala ya mishi, manzo ne kamar yadda sauran manzanni suka zo tun daga na farkonsu Annabi Adamu, wanda an samu manzanni 124,000. Babu wani manzo daga cikin wannan manzanni da ya zo ya dawwama. Kowa ya isar da saƙo ne gwargwadon abin da aka iba mishi na mudda, da lokacin sayi ya koma zuwa ga Allah. Haka Allah ta'ala yake cewa yanzu ya Rasulallah, in yanzu in kai ka mutu ko ya zamo an kashe ka ne, to su za su juya baya ne, za su bar addinin ne saboda yanzu kai baka nan? Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya juya baya daga barin wannan addini, ya juya baya daga dugadigansa bayan ya yi imani, to falan yadurru la shay'an, ba zai cuci Allah da komai ba. Domin shi al'amarin famani tada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu ya shiryu wa kansa ne, haka kuma wanda ya bata ya bace wa kansa ne. Al'amarin dai wanda yake tabbatacce shine wa sayajzillahu shakirin. A ƙarshen al'amari Allah zai sakankawa wanda suka tsaya akan tafarki na shukura, wanda suka zaɓi tafarki na ɗa'awa Allah ta'ala da biyayya gare shi da sallama mishi. Wayannan ayoyi ga baki ɗaya suna tabbatar mana da cewa babu wani wanda aka rubuta mishi dawama wanda zai dawama. Da a ce akwai wanda zai dawama, to da sai mu ce shugaban halitta ne Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda shi ne Habibullah, shi ne masoyin Allah, shi ne ɗan gatan Allah. A cikin duk halitta babu wanda ya kai matsayi da daraja da hususiya a wurin Allah kamar shi manzan Allah. Shi ne afdalul khaliq, shi ne akramul khaliq a wurin Allah ta'ala. Amma mun ga shi ma ya zo ya rayu a wannan duniya tun daga haihuwansa har izuwa komawansa ga Allah shekaru 63 yi. Shekaru 40 kafin a bashi annabta, shekaru 23 yana isar da saƙon Allah. Da lokaci ya yi shi kenan ya koma ga Allah ta'ala. Haka irin wannan rana, rana ce ta musiba babba, rana ce ta juyayi da jimamin wannan musiba tare da zubar da hawaye. Saboda me? Saboda wahayi ya yanke. Yanzu ko manzan Allah ya ciro daga cikin wannan al'umma ɗin. Yanzu abin da ya rage shine riƙo da Abin da manzon Allah ya wasicci da shi akai. Daka shi zaman juyayi na wafatin manzon Allah na daga cikin hanyoyin raya wannan addini a cikin zukata. Domin a irin wannan zama za mu tunatar da kawukanmu yanayi da halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a wannan duniya, ya kuma isar da saƙon Allah, kuma da yanayi da manzan Allah ya bar ita duniya ɗin, da menene manzan Allah ya mana wasici a kai kafin ya bar duniya. Daka zaman juyayi na wafatin manzan Allah zama ne na amsa kira da shi manzan Allah da kuma tabbata akan turban shi. Kuma kamar da kullum muke bayani, idan mutum ko duk musulmi da bai san haƙiƙanin rayuwar manzan Allah da irin gwagwarmaya da ya yi da abin da ya fuskanta a rayuwar shi, to ba zai iya sanin haƙiƙanin musulunci, ko musamman ma sanin abin da ya kasance a ƙarshen rayuwar manzan Allah. Menene ya faru a ƙarshen rayuwar manzan Allah? Wannan yana da matuƙar muhimmanci al'ummar musulmi su san rayuwar manzan Allah na ƙarshe, abubuwan da suka faru kafin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar ita duniya ɗin. Domin sanin wannan ne shine zai sa mutum ya iya fahimtan haƙiƙanin musulunci wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya rayu a kai, ya yi kira a kai, kuma ya koma ga Allah yana mai wasicci wa al'ummansa da su rayu a kai kuma su mutu akan abin da ya musu wasicci. Haka kuma sanin abin da ya faru a bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to shine zai sa mutum ya iya tantance haƙiƙanin musulunci wanda manzan Allah ya zo ya rayu a kai, ya yi kira a kai, ya yi wasu cewa al'umma ɗin da su yi riƙo su rayu a kai su mutu a kansa, da kuma abin da yake ba shi ne musulunci da manzan Allah ya zo da shi ba. Kamar yadda nassun Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa babu wani manzo daga cikin manzannin Allah da ya zo da saƙo face an samu a cikin al'ummansa waɗansu sun ɗaukan wa kansu su yi jayayya tare da faɗa da shi manzon da saƙon da ya zo da shi. Ba ma kawai jayayya da faɗa ba, sun ɗaukan wa kansu sai sun ga bayan manzon da saƙon da ya zo da shi. Allah yana cewa Muhammad kullu ummatin bi rasulihim li ya'khudhu. Kowace al'umma da aka aiko mata manzo ta yi himma da azama ta ga bayan manzo ɗin, ta kama shi ta kashe, domin ta kashe da'awan da ya zo da shi. Da haka duk lokacin da manzo ya zo da saƙo daga wurin Allah, to za ga al'umma sukan rabu gida biyu ne. Za a samu waɗanda suka yi imani da shi manzon, suka tsaya kyam akan tafarkin da manzon ya zo da shi, kuma za a samu waɗanda yake su ba su yi imani da manzon ba, za su bayyanar da adawansu ƙarara. Sai jama'a ta uku su ne munafukai, wanda zai zamo cewa su za su bayyanar da kansu a matsayin wanda suka yi imani da shi manzan, amma kuma a hakikatan suna ainihin adawa da fada da ƙoƙarin kawar da shi manzan da saƙon da ya zo da shi ta hanyoyi daban-daban. Kowane manzo yakan samu kansa al'umman sukan rabu gida uku, kashi uku. A nan duniya Za mu ce su uku ne, kashi uku ne: allazina amanu da allazina kafaru, sai kuma waɗanda yake baina ha'ula'i baina zalika, su ba muminai ba, su kuma ba su ce su kafirai ba. Amma a lahira gida biyu ne: ko ka kasance a ɓangaren allazina amanu, ko ka kasance a ɓangaren waɗanda yake suka kafirce. Da haka sanin abin da ya faru bayan wafatin manzon Allah shine zai sa mutum ya tantance abin da yake hakikanin musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi, da kuma abin da ya zamo makiya suka yi ƙoƙari ya zamo cewa sun neutralizing, sun bishe haske tare da rusa abin da shi manzon ya zo da shi. Da haka idan mutum ya koma ya dubi ainihin ƙarshen rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai ga akwai abubuwa da daman gaske sun faru, wanda kuma ya kamata a ce musulmi sun san hakikatan waɗannan abubuwa da suka faru. Muka ɗauka tun lokacin da manzan Allah ya yi hijira daga Maka ya koma Madina, wanda a Maka ya yi shekaru 13, a Madina ya yi shekara 10. Shekaru 10 nan na ƙarshen rayuwar manzan Allah akwai hadisosi waɗanda suka faru muhimmai, wanda ya kamata duk musulmi ya zamo cewa yana da masaniya akan waɗannan hadisosi da suka dinga faruwa. So da manzan Allah ya zo ya yi gwagwarmaya ne, ya yi jihadi ne, har Allah ta'ala ya bashi nasarar tabbatar da wannan addini. Da kuma ita gwagwarmaya ita ce sunna a ainihin tarihin tabbatan addini a kowane zamani, a kowane lokaci. Lokacin da Allah ya aiko mana wannan manzo, Allah ta'ala ya ce mana qad ja'akum minallahi nurun wa kitabin mubin. Hakika haske daga Allah da littafi bayyananne sun zo mana. Wayannan abubuwa guda biyun su ne abin da Allah ta'ala ya mana baiwa da su, haske da kuma kitabin mubin. Wannan hasken a bisa ittifaqi na dukkan malamai na mazhabobi na musulunci sun ce hasken nan ana nufin hasken Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shi ne wannan aya cikin nufi, qad ja'akum minallahi nurun. To wannan nur din ina nufin hasken sayyidina Rasulullah ne. Sannan kitabul mubin shine alqur'ani, wanda yake a halitta ga baki ɗaya. In ka ɗauki ɓangaren halitta, to babu wani halitta mafifici mafi karamci a wurin Allah kamar Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ha kuma in ka ɗauki a ɓangaren saƙo da Allah ta'ala yake aikowa al'ummomi, babu saƙo wanda yake mafi girma a wurin Allah kamar saƙon da manzon Allah ya zo da shi, wanda yake ƙunshi a cikin Alƙur'ani. Haka Alƙur'ani shine mafificin dukkan littafi da annabawa suka zo da shi, tun daga suhufa Adam, suhufa Ibrahim, da su Injila da Attaura da Zabura da dukkan sauran littafai, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. To babu wani a cikin manzanni 120,000 da wani abu da ya kai manzan Allah. Mu ne al'umman ƙarshe. Kuma shi wannan manzo ba a iban mishi ko a ƙaddara mishi rayuwa tun ran da ya zo duniya cewa sai kiyama Sai an yi kiyama zai koma ga Allah ba. A kwata-kwata, kamar yadda muka yi bayani, rayuwar wannan manzo tun daga haihuwansa har zuwa komawansa ga Allah shekaru 63 yi. Shekaru 40 kafin annabta, shekaru 23 bayan annabta. Da haka yau manzon Allah ya bar duniyan nan shekara 1400 da wani abu. Manzon Allah baya duniyan nan, kuma shine manzon ƙarshe. Saƙon da ya zo da shi shine saƙon ƙarshe. To kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ba mu wannan abubuwa guda biyu da su aka karrama mu, da manzan Allah da shi Alƙur'ani. To manzan Allah bai bar duniyan nan ba sai da ya faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, 10 ba, a lokuta daban-daban ya faɗa mana cewa in ya tafi to zai sake bar mana abubuwa guda biyun nan. Ko da shi a shaksiya baya nan, to akwai abin da zai tsaya a makwafinsa ko wanda za su tsaya a makwafinsa. Manzo Allah, sanannen hadisi ne mashhuri sahihi cewa manzo Allah ya ce: "Inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada." Ni na bar muku abubuwa guda biyu, matukan kun riko da su ba za ku taɓa ɓacewa ba a bayana har abada. Shine abu na farko Alƙur'ani, abu na biyu kuma su ne Ahlul Bait. Haka kamar yadda Allah ya mana ta goma shi da manzan Allah da Alƙur'ani, to kuma Allah bai bar mu haka kawai ba bayan manzan Allah, sai aka sake mana wannan ta gomashin. Na farko Alƙur'ani, Allah ya ce: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Allah ta'ala ya bawa Alƙur'ani kariya cewa mu muka saukar da shi, mu ne kuma za mu kare shi. Domin shi Alƙur'ani tun ran da aka kammala wahayinsa har izuwa yau, har kiyama, ma'ana har kiyama ta tsaya, to la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu wani abu na bata ko na jirkita da zai je ga Alƙur'ani. Ballantana a ce an samu cewa new edition ko revise a abin nan ko standard edition ko a ce da sauransu. Alƙur'ani yana nan intact kamar yadda Allah ta'ala ya saukar da shi. To haka kuma wanda zai zamo su ne mafassara ga Alƙur'ani, wanda za su fassara mana Alƙur'ani, su nuna mana addini ɗin kamar yadda yake a lokacin manzan Allah. Shi Allah ya wajabta ya fassara mana addinin, ya nuna mana yadda addini yake. To manzan Allah kuma ya ce to bayan shi wanda za su tsaya a makwafinsa, wanda za su tsayu da aikinsa, to su ne Ahlul Bait. So da manzo Allah ya ainihin cire mana wani shakku, sai manzo Allah ya ce mana a wannan hadisi cewa wannan abubuwa guda biyu lan yaftariqa, ba za su taɓa rabuwa ba, hatta yarda alayla haud, har sai an je tafki a riski manzo Allah. Da haka da Alƙur'ani da Ahlul Bait ba za su taɓa rabuwa ba. Bi ma'ana, kamar yadda Alƙur'ani yake da isma, yake da garkuwa da kariya na musamman, to haka su waɗannan Ahlul Bait na manzan Allah su ma suna da kariya. Shi yasa a hadisai daban-daban manzan Allah ya siffanta su da siffofi wanda duk mai hankali zai san cewa ba shi da wani mafita a rayuwarsa bayan manzan Allah illa riƙo da su Ahlul Bait. Hadisai da daman gaske sun zo. To idan muka duba rayuwar manzon Allah, kamar yadda muka yi bayani, rayuwarsa na risala, na isar da saƙo, shekaru 23 ne. Shekara 13 a Maka, shekara 10 a Madina. To shekarun Madinan nan hadisosi ne suka dinga faruwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Amma muhimman hadisosi wanda a ƙarshen suka faru a ƙarshen rayuwar manzan Allah, wanda kuma za su nuna mana Cewa ga fa inda manzan Allah ya ɗora al'umman nan bisa ga izini da umarni na Allah ta'ala, ga inda manzan Allah yake son al'umma ɗin su komo ga wannan abin a bayan shi. Za mu ga wannan hadisosin sun faru. Na farko akwai hadisa na ilanul bara'a, lokacin da aka saukar da suratul bara'a, suratul tauba. Wannan ka ɗauki suratul tauba ga baki ɗayanta tana bayanin abin da ya wakana ne da abin da ma zai wakana a bayan manzan Allah. Daga bai kamata a ce musulmi ya jahilci abin da ke ƙunshi a suratul bara'a, suratul tauba ba, domin suratul tauba ta yi bayanin abin da ya faru a ƙarshen rayuwar manzan Allah da kuma abin da zai biyo baya bayan wafatin manzan Allah. Saboda ka ilanil bara'a da Allah ya saukar da aya, wanda a wannan shekarar manzan Allah ya tura Abubakar a matsayin wakilinsa a wannan aikin haji ɗin, inda daga baya Allah subhanahu wata'ala ya aiko da mala'ika Jibrilu da saƙo na musamman, inda mala'ika Jibrilu ya ce mishi, ya Rasulallah, wannan saƙo na suratu Tauba la yu'addi anka illa anta aw rajulun minka. Wannan saƙo ba wanda zai isar da wannan saƙo a maimakonka sai dai ko kai da kanka ko wani wanda yake da gare ka. Daka wanda ka aika shi Abubakar ba da gare ka yake ba. Daka in kai baka samu zuwa ka isar da saƙon nan da kanka ba, to ka tura wani wanda yake da gare ka. To kuma babu wanda yake Alƙur'ani ya ce shi daga manzan Allah yake sai Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Wannan bisa ga nassun Qur'ani shine nafsu Rasulullah, nafsu Rasulullah. Babu wani sahabi da yake da wannan matsayi in ba shi sai na Ali ba, shine nafsu Rasulullah bisa ga nassi, ba ma na hadisi ba, wannan nassi ne na Alƙur'ani, kuma hadisi sun tabbatar da cewa shi Ali nafsu Rasulullahi ne. Daka a wannan lokaci manzo Allah ya kira Sayyidina Ali, ya umarce shi da ya hau naƙa ɗinsa wata ake cewa adada, ya je ya samu Abubakar ya karɓi wannan saƙo ilan ɗin, ya je ya yi ilaninsa a cikin taron mutane ga baki ɗaya. A nan ne manzan Allah ya ba wa Sayyidina Aliyu rawaninsa da taguwansa, inda kuma ya je ya riski shi Abubakar ya karɓi wannan saƙon. Har shi Abubakar hankalinsa ya tashi, ya zo ya tambayi manzo Allah ko wani abu ne ya faru, an saukar da aya ne a kan shi. Manzo Allah ya ce a'a, abin da ya faru shine Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa wannan saƙon babu wani wanda yake da haƙƙi ya isar da wannan saƙon sai ni ko kuma wanda gare ni. To kuma Aliyu shine yake da gare ni. Wannan yana nuna kususiya na shi sai na Aliyu a cikin sahabbai, yana nuna fifikon Aliyu akan Abubakar, cewa Aliyu shi kadai ne zai iya tsayawa a matsayin manzon Allah. Duk wani ba Aliyu ba to ba shi da wannan ahaliya ne ya tsaya a matsayin ainihin manzon Allah in ba shi Aliyu ba. Da haka wannan kaga hadisa ne da ta faru, kuma a lokaci guda janyo hankalinmu ne cewa wane ne magajin manzan Allah. Bayan wannan hadisa ta ilanul bara'a akwai hadisa ta mubahala. Hadisa mubahala ita ma ishara ne, nuni ne cewa fa bayan manzan Allah babu wa'yansu mafi daraja da matsayi da karamci da khairiyya a wurin Allah in ba su Ahlul Bait ba. Hadisa na mubahala shine lokacin da Kiristocin Najaran suka zo su yi mubahala da manzan Allah, inda Allah ta'ala ya saukar mishi da ainihin aya da take cikin surata Ali Imrana: faman hajaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Wanda wannan aya aya ce khasa ga wannan zuriya ta manzan Allah wanda ake ce musu Ahlul Bait. Babu wani daga cikin sahabi ko sahabiya da ta yi musharaka a cikin wannan aya. So da wannan aya ta sauka ne khasa ga waɗannan tsarkakakku waɗanda yake su jinin manzan Allah ne, su tsokan manzan Allah ne, su ruhin manzan Allah ne, su ne Ahlul Bait. Wanda wannan ayan ta nuna khususiyya na ainihin ‘ya'yan manzan Allah Hassan da Husaini, su abna'ar rasul ne, su ‘ya'yan manzan Allah ne. Wannan aya ta nuna khususiyya na Fadimatu Zahra. Maimakon manzan Allah ya zo da matansa, sai ya zama ba wata daga cikin matansa guda ɗaya da manzan Allah ya fito da ita wannan mubahala ne, saboda bata cancanci ta yi wannan, ta zo ta tsaya a wannan matsayin ba. Sai ita Fadimatu Zahra ita ce ta tsaya a matsayin nisa'ana. Sannan kuma wannan aya ta nuna khususiyya na shi Sayyidina Ali, wanda wannan ayan ta nuna babu wani daga cikin sahabban annabi da yake da ahaliya ko matsayin da zai tsaya a matsayin nafsu Rasulullah idan ba shi Amirul Muminin Ali bin Abi Talib ba, shine nafsu Rasulullah. Da haka manzo Allah ya fito da ainihin ɗiyarsa Fadimatu Zahra a matsayin nisa'ana, Hassan da Husaini a matsayin abna'ana, sannan Aliyu kuma a matsayin anfusana. Wanda wannan yana nuna khususiyya na wannan zuriya ɗin, kuma nuni ne ga wannan al'umma ɗin cewa bayan annabi to babu waɗansu masu daraja wanda suke da khususiyya wanda ya kamata a sallama musu, a yi musu biyayya bayan annabi in ba su Ahlul Bait. To bayan hadisa ta mubahala akwai hadisa ta Hajjatul Wada, wanda yake Hajjatul Wada ta faru ne a shekaru na ƙarshe na rayuwar manzan Allah. Tsakanin hajjin bankwana na manzan Allah da wafatin manzan Allah, tsanani malaman tarihi suna cewa wata 3 ne, waɗansu ce wata 4, amma an ka duba bai kai haka ba. Haka ita ce sura, ma'ana ita ce hadisa babba da ta faru a cikin wannan al'umma ɗin, wanda yake daga ita ba a samu wata hadisa babba ba manzan Allah ya bar wannan duniya ɗin. Da haka duk abin da ya faru a wannan hajjin bankwana ya kamata kowane musulmi ya san tafsil ɗin abin da ya faru. So da abubuwa da daman gaske sun faru, wanda sanin wannan shine zai iya ba mutum dama ya iya tantance hakikatan saƙon da manzan Allah ya zo shi da kuma abin da wa'in suka yi ƙoƙari su jirkita su baddala. Zaka Hajjatul Wada, in ka ɗauki Hajjatul Wada, manzan Allah ya yi huɗubobi a wurare daban-daban. Aƙalla ana cewa ya yi huɗubobi a wurare 6, kuma duk wurin da manzan Allah ya tsaya ya huɗuba, to zai wa wannan al'umma wasiya da cewa su yi riko da Alƙur'ani da ahlul bait ɗinsa. Duka wannan bai isa ba, lokacin da manzo Allah ya azama zai komo gida, ya gama aikin haji da dukkan sauran musulmi, Allah ya saukar mishi da wannan aya cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ta'ala ya saukar mishi da wannan aya, wanda manzon Allah ya tsaya a wuri da ake cewa Gadir Qum, Wanda dukkan malaman tarihi da malaman hadisi sun tabbatar da wannan hadisi ne mutawatir, hadisi ne sahihi, cewa manzan Allah ya tsaya a wani wuri da ake cewa Gadir Qum, ya yi huɗuba doguwa. Duk da yake hannun taharif ba su kawo huɗuban cikakkiyanta ba, an yanyanke, an gugutsura, amma abin da yake mutawatir, sunna da Shi'a kowa ya yi itirafi cewa lalle manzan Allah akan hanyansa na komowa Madina daga aikin haji da ya yi na bankwana ranar 18 ga watan Zulhijja na wannan shekara, ya tsaya a wurin da ake cewa Gadir Qum, ya yi huduma. Kuma daga cikin muhimmin saƙo da manzan Allah ya isar shine ya ɗaga hannun Sayyidina Aliyu sama. Manzan Allah ya ce, "Man kuntu maulahu fa haza Aliyun maulahu. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khuzul man khazalahu." Duk malaman tarihi da malaman hadisi sun tabbatar da wannan. Wannan shine mafi muhimmin saƙo, wanda wannan saƙo saƙo ne mai girman gaske, wanda bai kamata a samu wani musulmi a yau a bayan ƙasa tun daga wancan lokaci ila yaumina ila ƙiyamu sa'a bai san hadisul Gadir Qum ba. Hadisul Gadir Qum hujja ce akan saƙalai, akan mutane da aljanu. Kamar yadda yake hadisi saƙalain, inni tarikun fikum saƙalain kitaballah wa itrati ahla baiti, hujja ce ƙaɗiba akan aljanu da mutane. Bai kamata a ce yau akwai wani musulmi da bai san cewa manzan Allah ya tsaya a Gadir Qum, ya ɗaga hannun Sayyidina Aliyu, ya ce duk wanda na kasance ni shugabansa ne, to wannan Aliyun da nake riƙe da shi, shi ma shugabansa ne a bayana. Don manzo Allah ya ce Aliyu waliyu kullu mu'minin ba'di, Aliyu shugaban kowane mumini ne a bayana. To manzo Allah ya faɗa a Gadir Qum, wanda yake hadisi ne kamar da muka yi bayani, sahihi, mashhuri, mutawatir, wanda sunna da Shi'a duk sun rawaito. To manzo Allah kawai ba wai ya tsaya a cewa duk wanda ya kasance shi shugabansa ne, Aliyu ma shugabansa ne ba. A manzo Allah ya ce, Allahumma wali man walahu, ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci Aliyu, ya riƙe Aliyu a matsayin shugaba, ka jibinci al'amarinsa, ka yi gaba da duk wanda ya gaba da Aliyu, ka taimaki wanda ya taimaki Aliyu, ka wulaƙanta wanda ya wulaƙanta Aliyu. Wannan hadisa ce babba wacce yake siyasa da ya biyo bayan wafatin manzan Allah ya sanya musulmi da yawa ba sani ba, ba san me ya faru a Gadir Qum ba, ba san hadisar Gadir Qum ba, ba san hadisin man kuntu maulahu fa haza Aliyun maulahu ba. Da haka wannan ya sanya da yawa musulmi ba su iya tantance hakikatan ainihin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rayu a kai, ya yi kira a kai, ya kuma wasici a kai ba. Yau da yawa musulmi in ka dubi sun jahilci wannan al'amari, wanda a huɗuba na Gadir Qum manzan Allah yana cewa, ya ayyuhan nasu isma'u minni, ya ku mutane, ku saurara ku ji da gare ni, ubayyinu lakum, domin ni zan muku bayani. Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami haza fi mawqifi haza. Manzo Allah yake cewa domin ni ban sani ba ko za mu sake gamuwa da ku a wannan wuri, a wannan matsaya, ko zai yiwu mu sake haɗuwa ni da ku. Zai iya wato ishara ne, manzo Allah yana nuni cewa wannan tsayewan da ya a wannan wuri shine ƙarshen tsayewansa da zai yi da mutane a wannan wuri. Shekara ba za ta zago ba yana tare da mutane. Haka manzo Allah yake cewa, ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna dima'akum wa amwalukum alaikum haramun ila an talqu rabbakum Ka hurmati yaumikum haza fi shaharikum haza fi baladikum haza, ala hal ballagtu? Sannan manzo Allah ya ce, Allahumma ishhad. Manzo Allah ya ce, faman kana indahu amanatun falyu'addiha ila allazi itmanahu alayhi. Manzo Allah a cikin wannan huɗuba shine a ƙarshe ya ɗaga hannun Sayyidina Aliyu, ya tabbatar da cewa shine shugaba a bayan shi. Har ma da ya gama huɗuba, sahabbai sun zo suna mubaya'a wa shi Sayyidina Aliyu. Akan gaba akwai Abubakar da Umar, har suna cewa, "Bakhin bakhin yabna Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kullu mu'min." Suna cewa, "Farin ciki, farin ciki, ya ɗan Abi Talib, yau an waye gari ka zamo shugabana kuma shugaban kowane mumini." Wannan ka duba ruwayoyi sun tabbatar da haka, Abubakar da Umar akan gaba wajen wannan mubaya'a. An ce a wannan wuri Iblis ya zo da rundunansa. Lokacin da manzan Allah ya yi wannan, sai rundunar Iblis hankalinsu ya tashi, suka shiga cikin damuwa da tashin hankali. An ce Iblis ya kalle su, a wanda ma an ce sun zo gaban shi sun zuba ƙasa a kawukansu cikin baƙin ciki da zilla. Sai tambaye su, "Me ya faru gare ku?" Sai suka ce, "Ai wannan mutumin ya gama, yanzu kuma ba wani abin da za mu iya yi kuma, tunda ya riga ya naɗa wa mutane jagora a bayan shi. Kamar yadda ba mu iya yin komai ba a lokacin da yake raye, to yanzu ma bayan baya raye ba za mu iya yin wani abu, tunda ya riga ya nuna wa mutane ga mafita. Duk lokacin da muka zo da wani abu na karkatarwa da ɓatarwa ga wannan al'umma, to in sun komo ga jagoransu wanda Annabi ya naɗa musu, to sai ya warware musu, sai ya zamo abin da duk wani abin da za mu yi ya tafi haba'an mansura." An ce Iblis la'anatullahi alaihi sai dariya, sai dariya, sai ya ce, "Ai ba haka ba ne." Ya ce, "Amma za ku gani." Ya ce, "Kamar yadda na yi nasara a kan babansu Adamu, aka fito da shi daga aljanna, to duk da wannan nasabawa da naɗawa da manzan Allah ya yi, to zan yi nasara a kan al'ummansa." Amma su rundunansa, magoya bayansa, su dai kawai sun ji magana, da haka suka tafi. Da haka Iblis yana nan, su ma magoya bayansa suna nan, har al'amarin rashin lafiyar manzan Allah bayan ya dawo daga ainihin wannan hajjin bankwana, jikinsa ya yi tsanani, ya soma zazzaɓi mai tsanani, zazzaɓin da bai taɓa yi ba, wanda ya nuna alaman cewa yanzu manzan Allah ya soma bankwana da ita wannan duniya, ya soma bankwana da ita wannan al'umma. Wanda wannan rashin lafiya ya nuna cewa kwanakin manzan Allah a duniya suna raguwa yanzu. Da haka a daidai wannan lokaci an sake samun hadisa wanda yake mai ainihin tada hankali, hadisa na irtidad, na ridda a cikin wannan al'umma, ta yadda aka samu wa'yansu bayan da sun bayyana da musuluncinsu suka ainihin koma gidan jiya. Allah ya tsare mu. Irin wannan mutane akwai mutumin da ake ce mishi Musailamatul Kazzab, wanda ya yi da'awan cewa shi ma annabi ne, kaziban, har ma ya rubuta wa manzan Allah wasiƙa. A ciki yana cewa shi ma wai annabi ne, naka zai musharaka da annabi a Cikin sultaninsa. An ce lokacin da manzo Allah ya karanta wasiƙa, aka karanta mishi wasiƙa, ya ce laula anna rusul, da ba dan ɗan aiki ba a kashe shi ba, manzo Allah ya ce da na kashe shi wanda ya kawo wannan saƙo ɗin. Domin kafin wannan lokacin kai da wanda ya aiko ka kun musulunta, amma yanzu gashi kun yi ridda. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar masa da raddi, inda ya rubuta wasiƙa cewa a mayar mishi: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad Rasulullah Muhammad ila Musailamatul Kazzab, assalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa innal arda lillah yurisuha man yasha min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Wannan shine saƙon da manzo Allah ko wasiƙa da manzo Allah ya aika ma ainihin wannan shaidani da jama'ansa wanda suka yi ridda. Wannan kwata-kwata 'yan kwanaki ne suka rage manzo Allah ya bar duniya, duk bayan hajjatul wada. Sai kuma a lokacin labari ya bazu ta fuskoki daban-daban cewa Rome, ƙasar Rome suna shirye-shiryen su kawo yaƙi ga wannan daula ta musulunci wanda manzo Allah ya asasa, wanda kwata-kwata shekarunta bai wuce shekara 10 ba. Suna so daman sun yi kwantan ɓauna ne, tunda manzo Allah wannan addinin ya kusan mame ainihin kusan rub'ul alam, ya ci Farisa da ainihin Rome ɗin. To sai suka dinga gangami, suka dinga shiri ƙarƙashin ƙasa. Sun fahimci yanzu sun labari ya je musu cewa manzon Allah ba shi lafiya, kuma gashi ma an samu waɗansu suna juya baya sun yi ridda, kamar su Musailamatul Kazzab da mutanensa da ire-irensu. Da haka ƙasar Rum ta yi shirin ta zo ta yi kwabɗa ma wannan jaririyar daula ta musulunci. Da haka wannan abubuwan yana daga cikin abubuwa wanda suka zama barazana ga wannan addini, kuma suka zama abin tashin hankali ga shi manzan Allah ga harin da yake ciki. A wannan yanayi ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shirya yaƙi, ya shirya runduna, wanda daman da kansa ya taɓa zuwa ya jagoranci runduna suka je wannan yaƙi na ƙasar Rom, yaƙin da ake cewa yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka lalle ba a yi ba, amma manzan Allah ya je, sai Allah ya sanya musu tsoro da razani, sai ya zamo abin da suke na shirye-shirye dole suka watse, suka gudu, suka tarwatse. Amma yanzu suka ga yanzu manzo Allah ba shi lafiya, kuma ga abin da yake faruwa a cikin daula ta musulunci, to suka ga kamar wata dama ne su zo su yi kwaf ɗaya su gama da musulunci da musulmi. To a wannan ne manzo Allah ya sake kawwana runduna, ya sake shirya runduna, inda wannan rundunar duk wani fitacce daga muhajirun da ansar, manzo Allah ya ce shiga cikin wannan runduna. Tun daga kan Abubakar har zuwa koma bayan shi, tun daga kan Ubaida har zuwa koma bayansa, dukansu sai ya zamo cewa manzon Allah ya sanya su cikin wannan runduna ɗin. Wanda a wannan lokaci sai ya ce jagoransu wanda zai zama kwamandansu wanda za su mushi biyayya shine wanda ake cewa Usama bin Zaid bin Haris. Wanda Usama wannan lokacin saurayi ne, matashi, yaro ne, wanda shekarunsa bai wuce 20 ba ko 20 da ɗan kai, hasbar ruwaya. Inda manzan Allah ya ce Da dukkan shehunai manya na muhajirai da ansar, ya ce su shiga wannan runduna. Kuma ya ce masa, sir ila mawdu'i qatl abika, ka tafi wurin da aka kashe babanka, ka je ka kai musu hari. Faqad wallaituka hazal jaysh, na jibinta maka, na baka shugabanci, na baka kwamandancin wannan runduna. Fagzo sabahan ala ahli Ubna, zaka ka je ka kai hari, ka yaƙi mutanen Ubna. Rundunan da ya zamo cewa shi Usama ya jagoranta, an ce manzo Allah ya umarce shi da ya ji wajen da ake cewa Jorf. Daman nan ne wani wuri ne a bayan garin Madina. Nan duk in yaƙi za a tafi, kamar waje ne na training, sansani ne na training na sojojin manzan Allah. Sai ce je wurin ya kafa sansaninsa, sauran dukkan wani musulmi da ya shirya ya fita ya je ya same shi, ta yadda zai zamo cewa an tafi zuwa wannan yaƙi. Bayan ya ba Usama tuta, kuma ya ce masa ya fita ya saurari mutane a wannan wurin. Sai musulmi, ko in faɗa da hakikatan suna da kowa zai gane, sai sahabbai suka dinga gunaguni, sai suka dinga gunaguni cewa yaya za a sa yaro a kanmu ɗan shekara kaza, alhali ga su wane nan, ga su wane nan, manya-manya ana ganin su. Manzo Allah bai sa Abubakar ba, bai sa Umar ba, bai sa Usman ba, bai sa ta ɓangaren Ansar ma, bai sa abin da sai ya sa shi Usama. A wani lokacin da labari ya zo cewa fa ga abin da sahabbai suke gunaguni, ba su ji daɗin wannan al'amari na shugabancin Usama ba da manzan Allah ya yi, sai manzan Allah ya sa aka tara mutane a masallaci, ya fito a wannan yanayi kansa a ɗaure saboda yana fama da zazzaɓi da ciwon kai mai tsanani, ya ɗaura kan saboda tsananin ciwon kai. Haka manzan Allah ya fito ya hau mimbari. Summa hamidallah wa asna alaihi, ya yabo wa Allah, ya kirare wa Allah. Sannan ya ce, amma ba bayan haka, ayyuhan nasu, ya ku mutane, fama maqalatun balagtani an ba'dukum fi ta'miri Usama. Yace wani magana ne, wani zance ne da gare ku yake zuwa gare ni, wani gunaguni ne nake ji kuna yi dangane da naɗa Usama da ne a matsayin shugaba. Wala in antum fi imarati Usama, lalle in kun yi sukan shugabancin Usama, faqad antum fi imarati abahu min qabli, to kun yi sukan lokacin da na sa baban shi a matsayin shugaba, kafin shi dan kun soki ma baban, cewa bai kamata a sa bararren bawa akan 'ya'ya ba. Wai mulla, na rantse da Allah, in kana lil imara la khaliqan, wallahi shi yafi dacewa da wannan shugabanci, shi baban. Wa inna Ibnu min ba'di, kuma dan gare ni, wa innahuma la makhilani li kulli khair, su wayannan da da uban nan matattara ne na dukkan alkhairi. Don haka ainihin manzon Allah ya wa wannan al'umma wasiya da alkhairi cewa su yi da'a, su fita su bi wannan runduna, su bi wannan jagoranci. Har ma yake cewa alfizu jaishi Usama, ya magana bai zamo ba wanda ya bi shi, sai ya zamo cewa wannan runduna dai a taƙaice ba ta tafi ba, kuma jikin manzan Allah yana ƙara tsanani. Menene hikima na manzan Allah ya tura dukkan wani wanda ake gani babba ne daga cikin sahabbansa, ya tura su a wannan runduna, sai ya bar Aliyu da wanda za su kasance tare da shi a Madina? So da manzo Allah yana so ya aiwatar da wani al'amari, shine na ƙara nasabawa da karɓan bai'a a gaban shi wa shi sai na Ali, wanda kuma sai ya zamo cewa sahabbai ba su bi wannan umarnin ba.
Har jikin manzo Allah ya tsanani, ga tsananin zazzaɓi. Haka manzon Allah ya fito yana dafa da Aliyu da Fadl bin Abbas, ya yi sallah wa mutane. Sannan a lokacin bayan da manzon Allah ya yi sallah, an ce ya waigo sai ya ga ainihin dukkan sahabbai wanda ya riga ya umarni cewa su fita wannan yaƙin, sai ya gansu ainihin ga su a masallaci ba su tau. A nan ne manzan Allah ya waigo sai ke cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, su'iratun nar, lalle wuta ta kama, wutan fitina ta kunno, wa akbaratul fitan ka qadar layl muslim, lalle fitina ta fuskanto cikin wannan al'umma din kamar yankin dare mai duhu. Wa inni wallahi, ku sani ni na rantse da Allah, babu wani abin da za ku yi riko da shi gare ni na halattawa ne ko na haramtawa face Allah ne umarce na halatta ko na haramta. Wato babu wani abin da zan ce ku yi na halal ne ko na haram ko na umarni face Allah ne. Haka manzan Allah ya gargaɗi mutane tare da ya ce a fita amma aka ƙi fita. Manzo Allah ya gargaɗi mutane cewa to wannan alaman fitina ne, alaman bijirewa ne, alaman tawaye ne. Haka manzo Allah yake cewa su'iratun nar wa aqbalatul fitan ka qadil layl muslim, lalle wuta ta kunno, fitina kuma ta fuskanto kamar yankin dare mai duhu. A wannan yanayi manzon Allah jikinsa ya yi tsanani, an ce aka shigar da shi gida. Aliyu da Abul Fadl ko Fadl bin Abbas, na'am, Aliyu da Fadl bin Abbas suka kawo manzo Allah suka shigar da shi gida inda jikinsa ya ƙara tsanani. Bayan da manzon Allah ya buɗe idansa a lokacin sahabbai sun cika a gidan, domin har wa'in sun yi kukan cewa kaman manzon Allah ya rasu. Sai manzon Allah ya buɗe idansa ya ga mutane a ciki a gidan, duk sahabbai gashi nan sun cika gidan. A lokacin da ya ce ituni bidawatin wa sahifa aktubu lakum kitaban la tadilluna ba'dahu. Manzo Allah ya ce ku kawo min tawada da takarda ko abu rubutu da rubuta muku littafi wanda in kun riko da wannan ba za ku taɓa cewa ba a bayana har abada. A nan ne Umar bin Khattab ya ce ƙargala bahul waje wa inda kuma alƙur'an hasbuna kitabullah. Bayan da manzo Allah ya faɗi wannan magana cewa a bashi abu rubutu da ta abun tawada da abu rubutu ya rubuta ma musulmi abin da matuƙar wannan rubutun yana tare da su kuma sun yi riko da wannan rubutun, wato sun yi biyayya ma wannan rubutun, ba za su taɓa ɓacewa ba a bayan shi har abada. A nan ne shi Umar ya ce lalle ciwo, tsananin ciwo ne ya rinjaye annabi. Wato bi ma'ana ba yana magana ne a cikin hankalinsa ba. Ko mu muna da alƙur'ani, ya ce alƙur'ani ya ishe mu. Da haka a wannan wurin Umar yana faɗin wannan sai sahabban annabi suka rabe gida biyu, sai aka so majayayya da cece kuce da hayaniya. Sai matan annabi da waɗansu daga cikin ainihin matan Bani Hashim da suke gidan sai suka ce ku ba wa annabi abin da yake buƙata na tawada da abin rubutu. A nan ne Umar yake ce uskutunna uskutunna fa inda kunna sawahibatu Yusuf, ya ce kuma na shu ko ƴan uwan ainihin wato ko irin kwatankwacin matan Annabi Yusuf ne wanda suka yi ƙoƙari su ɓatar da shi. Ya ce iza mariba, idan bashin lafiya ku tsananta mishi, ya zamo cewa in bashin lafiya ku yi kuka, idan kuma yana da lafiya ku tsananta mishi. Sai manzo Allah ya buɗe idanunsa Ya kalli Umar ya ce, hunna khairun minkum, su matan nan maganar da suka ya fi ku alkhairi, su matan nan sun fi ku alkhairi, saboda su sun tsaya akan mene? Sun tsaya akan cewa ayi wa manzan Allah da'a. Shi ko yana cewa kada abu abin da manzan Allah ya faɗa. Haka manzan Allah ya ce, hunna khairun minkunna, su matan nan maganan da suka yi sun fi ku alkhairi. A nan ne manzan Allah ya ce, qumu anni, ku tashi daga gare ni, layan bagi indi a tanazu, ba shi kamata a gabana ya zama an yi wannan jayayya. Da haka manzan Allah ya ce su tashi. Wanda rubutun da manzan Allah bai rubuta ba kenan. Sai dai a ƙarshe kawai ya ce musu, ina muku wasiya da ainihin iyalan gidana, ina muku wasiya da iyalan gidana. Da an ce a wani ruwaya har an nemi cewa to ko za a kawo mishi, ya ce a bayan a ba'adar lazi qultum, bayan abin da kuka faɗa, tunda an ce ba shi da hankali yawan na rubutun, ko a ce ciwo ne ya rinjaye shi, in yayi rubutun daga baya za a ce rubutun wane ne? Za a ce rubutun da bai da hankali, ko rubutun wanda yana cikin rashin lafiya mai tsanani bai san me yake ba ya rubutu, kaga ba za a bi wannan rubutun ba. Da haka manzo Allah ya ce ba zai rubuta ba. Sai dai ya ce ina muku wasiya da abubuwa uku, inda littafan tarihi ba su faɗi ainihin gabaki da abubuwa guda uku da manzo Allah ya ambata ba. Mafi yawancin littafan tarihi sun ambaci ɗaya cewa a kori mushrikai daga Jaziratul Arab, sannan kuma a zartar da wafar kamar yadda shi ya zartar. Wanda yake na ukun shine ina muku wasiya da ku riko da iyalan gidana a bayana. To amma sai ya zamo ba a yi ba, wanda wannan ya jefa musulmi a hali na musiba a bayan annabi, wanda kuma tun daga wancan lokacin ila yawmina haza musulmi suna cikin wannan musiba da bala'i. Kuma tun daga wancan lokacin da musulmi suka rabu gida biyu, da wanda suke cewa alƙawlu ma ƙala Rasulullah, da wanda suke cewa alƙawlu ma ƙala Umar, to haka duniya ta rabu. Da wanda suke cewa ayi riko da abin da manzon Allah ya ce ɗin nan, da wanda suke cewa hasbuna kitabullah, haka duniya ta rabu. Wanda shine ya kawo ga halin da muka ga musulunci da musulmai ya samu kanshi tun bayan wafatin annabi. Wanda in ka duba tarihi za ga abin da ya biyo bayan wafatin annabi na ainihin cin mutunci da keta hurumi na wannan zuriya na annabi. Kamar da kullum mukan yi bayani, ka bincika menene sanadiyar rasuwan Sayyida Zahara, shahadanta, menene sanadiyan ainihin shahadan Sayyidina Ali, menene sanadiyan shahadan Imam Hassan, su wane ne suka kashe Imam Hussein. Duka waɗannan an ka duba musulmi ne. Wannan manzo Allah ya wasicci da ainihin cewa ai riko da Alkur'ani da su'alul bait. To wannan da yake ba lokaci ne muke da shi ba, abin da yake muhimmi shine daman kamar da kullum muke bayani, sanin tarihi na musulunci, sahihin tarihi, da kuma sanin yadda manzan Allah ya rayu da kuma yadda manzan Allah ya bar duniyan nan. Wannan yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar kowane musulmi, domin sanin wannan al'amari ne shine zai iya sanya musulmi ya iya tantance hakikatan abin da yake musulunci wanda manzan Allah ya zo ya yi rayu a kai, ya yi kira a kai, ya wasu ci a kai, da kuma musulunci da waɗansu wanda suka yi ƙoƙari su ainihin canza abin da manzan Allah ya zo ya tabbatar, wanda kuma su ne suka yaƙi wannan zuriya ta manzan Allah, su ne suka juya baya ma wannan wasicci na manzan Allah. Daka juyayin wafatin manzan Allah lokaci ne na komowa zuwa ga ainihin saƙon da manzan Allah ya zo da shi, Lokaci ne na komowa da yin riƙo da wasicci da manzan Allah ya yi wa wannan al'umma a bayansa, wasiccin riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Lokacin juyayi da wafatin manzan Allah lokaci ne na ainihin taimakawa manzan Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u nuran lazi unzila ma'ahu. Lokaci ne na taimakawa manzan Allah isar da sako, musamman ma a wannan duniya yau da muke ciki, wanda makiya musulunci na ciki da na waje sun tashi haikan domin bakanta wannan addini, domin rusa wannan addini. Su daman su makiya suna da hanyoyin fada da addini a kowane lokaci. Na farko za a soma da propaganda, ƙarerake da shari da ƙazafi da ɓatanci, ana ɓata ma'abota addini. Idan hakan bai yi tasiri ba, sai amfani da ƙarfin tsiya, kamu da bugu da ɗauri da kisa. Idan duk hakan bai yi ba, to sai su abin da ake cewa infiltration, sai zamo sun shigo cikin ma'abota addini da sunan cewa su ma sun yi imani, amma a hakikatan su ba wa mahum bi mu'minin, su ba mu'mine ba ne. Kamar da yake duk wannan abin ka duba tarihi na rayuwar manzon Allah, wannan abubuwan duk ya wakana, wanda za su shigo cikin musulmi su ce qalu amanna kama amanan nasu, su ma za su yi imani kamar da mutane, amma hakikatan su ba mu'mine ba ne. Su ne wanda Allah ta'ala yake cewa ainihin iza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innahum lakazibun. Kuma su ne wanda suratu Tauba ta yi magana ƙarara a kansu, wanda Allah ya ce wa min ahlil Madinati maradu ala nifaq. Daga cikin mutanen Madina wanda suke tare da kai ya Rasulullah, akwai wanda sun goge, sun kware wajen munafunci, su munafukai ne. Allah ya ce kai baka san su ba, mu ne muka san su. Kuma su ne suka yi ƙoƙarin su kashe manzon Allah a Aqaba lokacin da ake dawowa daga Tabuka. Sannan ba ko cikin Madina ba, Allah ce wa min man hawlakum min al-arabi munafiqun. Haka ma wanda suke kewaye da Madina, wato sauran garuruka ma da suke kewaye da Madina, to fa akwai munafikai. To kuma ka duba tarihin musulunci, babu wani abu wanda ya cutar yake illa a cikin musulmi kamar munafukai. Su ana amfani da su ne wajen neutralization, a yi neutralizing, a sanya shakku, a yi iltibasi na abin da yake gaskiya da abin da yake ba gaskiya ba. Ya za a raunana su ma'abota addini, ya za a raba kawukansu, tunda propaganda bai yi amfani ba, ƙarfin tuwo ko ƙarfin tsiya bai yi amfani ba, to yanzu sai a fito kuma ta hanya da abin da wani lokaci ma za su fito a waddu law tudhinu fa yudhinu, za su fito suna cewa ku ɗan karkato, sai su ma su karkato. Duka wannan manufar shine ya zamo an narkar da maganan addini, an narkar da muga wannan. Muka duba a yau musulunci abin da yake fuskanta kenan. Ko ba komai in ka duba yanzu abin da ya faru kwanan nan na zanga-zanga da aka rinka yi a jamhuriyar musulunci, wanda kafafen yaɗa labarai suka dinga nunawa ga wata nan wai ana interrogating ɗinta, jami'an tsaro suna interrogating ɗinta, wai sun kashe ta. Sai ya zamo abin da aka dunga duk manyan kafafen yada labarai, BBC ne, Voice of America ne, German ne, wane ne, duka aka dinga yadawa da ɗan bidiyo, su Al'arabiya ne, Alhadas ne, su ga sunan kafafen yada labarai da wanda suke da awon su da musulmi ne da wanda yake ba na musulmin ba ne, dinga yadawa. Ai yanzu Iran ana zalunci, yanzu Iran ana kaza kaza, amma kashe wata yarinya kaza kaza. Alhali wannan yarinya da ita da ɗan uwanta sun ɗauki ƙur'ani ne suka je daji, suka yayyaga ƙur'ani, suka yi ƙona, suka ambaci manzan Allah, suka ambaci Amirul Muminina, suka ambaci Hassan da Husaini, Suka ambaci sahibul asr wa zaman arwahuna wa fida, suka ɓace su, sai zamo cewa labari ya fita aka kama su wajen introduction, ana introduction, ana wato tambayan su, interrogation ɗinsu, ana interrogating ɗinsu. Sai ya zamo cewa jikinta ya tashi, a shida ba cin lafiya, wanda asibiti ne ma aka tabbatar cewa ta mutu. Amma saboda yaƙan musulunci sai ya zama propaganda. To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa su fa maƙiya ba za su iya nasara a kanmu ba sai fa in mun bar addini, mun juya wa addini ba. Haka matuƙar mun yi riƙo da ainihin wannan al'amari na wasu ci da manzan Allah ya mana, to ba za a iya galaba a kanmu ba. An ce shi ya sanya ma lokacin da ba manzan Allah ya yi wafati, kafin ya yi wafati lokaci bai ba mu ba, da za mu kawo wasiya da manzan Allah ya yi wa Sayyidina Ali, don manzan Allah ya masa wasiya cewa ko ma menene kada ya bar shi, ya zamo ya shagaltu da wanke shi da tajhizinsa da masa sallah, kuma ya faɗa masa abin da zai faru da duk abin da zai gudana. A lokacin da manzan Allah ya cika, a lokacin aka samu waɗansu daga cikin musulmi suka je ainihin Saƙifa. A lokacin su suna magana wane ne zai gaji annabi. Akwai ɓangaren Ansar, akwai ɓangaren Muhajirun, sannan kuma akwai ɓangaren Bani Hashim. Ɓangaren Ansar shine Ubaida, ɓangaren Muhajirun shine Abubakar, sai kuma ɓangaren Bani Hashim shine Sayyidina Ali, wanda manzo Allah da mai shi wasici da al'umma su yi riko akai, wanda ya zamo suka yi abin da suka yi har a ƙarshe dai aka yi bai'a wa Abubakar. Nan bai ishe su ba, suka ce a zo masallaci. Nan ne aka zo masallaci, ya hau mimbari, ya zamo mutane suka taru, na aka dinga masa bai'a. An ce Salman Farisi ya je yana faɗa wa Sayyidina Ali cewa fa ga fa abin da yake faruwa. Sayyidina Ali yake ce masa wani duk manzon Allah ya faɗa mu wannan, har ma yake ce mishi ka san wanda ya so ma yin bai'a? Sai ya ce ai wane da wane, wane da wane, wane da ya lissafa mutane da suka. Ya ce a'a, ka san wanda ya so ma yin bai'a na farko, wanda ya hau kan mimbar ya je ya same shi ya yi masa bai'a, kuma bai'an nan an yi ne dama da hagu. Sai ya ce lalle ya ga wani tsoho ne dattijo da sanda da alaman kantan kamar sujjada a goshinsa, shine ya zo ya hau mimbari, shine farkon wanda ya soma yin bai'a. Sai ce sai da yake cewa ko ka san wane ne wannan? Sai ce bai sani ba. To sai na da yake ce mishi to wannan wanda ya soma yin wannan bai'a din Iblis ne. Iblis ne ya zo a tsoron tsoho, shine ya soma bai'a. Bai sauka kan wannan wurin ba sanda ya yi maganganu na ɓatanci na shamata, har ma ya sauka sauran rundunansa wanda suka ce ai tun da aka naɗa ma wannan al'umma ɗin yanzu kuma an ɓata al'amari. Sai ya ce yanzu me kuka gani yanzu? Sai ya yi Iblis yake magana da ainihin rundunansa, ya ce yanzu ya kuka gani yanzu, sun tsaya akan wasiyan da aka musu? Suka ce abu ne. Ya ce to haka ne. Shine Allah, shine faɗin Allah wa laqad zanna Iblis menene wannan zanna wa laqad zanna Iblis zannahu ko na to shine. To sai ya zamo Iblis ya tabbatar musu da abin da daman ya musu hashashi cewa ba zai bar al'umma din su ɗora akan wannan wasicin. To kuma wannan shine musibar da musulmi suke ciki. Dama manzo Allah ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasaru wa khuzul man khazalahu. To tun ran da aka juya wa manzon Allah baya, Aka ƙi riƙo da wasiya da yi, sai zama wannan al'umma ɗin suna cikin wannan musiba da bala'i na zilla da ƙasƙanci. To ba abin da zai komo da mu tafarki na izza sai komowa da riƙo da wannan wasiya da manzon Allah ya mana, riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait, wanda shine abin da Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah yake kira wannan al'umma cewa mafitanmu shine mafitan da manzon Allah ya ba mu, shine mafitanmu duniya da lahira, komowa mu riko da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Kuma akan wannan ne muka ga abin da ya faru da shi ya faru, kuma yake ma kan faruwa da shi. Akan wannan al'amarin ne makiya a wannan lokaci ya zama suka riƙe fasfot ɗinsa, suka hana su fita tare da halin da suke ciki. Kuma akan wannan ne, tare da haka kuma ake yaƙan mu ta fuskoki daban-daban. Abin da yake garanti gare mu shine riƙonmu da wannan wasiya na manzo Allah, komowar mu ga Alƙur'ani da Ahlul Bait, ba kawai a baki ba, a aikace. A waye gari ya zamo cewa Alƙur'ani ɗin da Ahlul Bait su ne jagororinmu, su ne muka yi riƙo da su, su ne ainihin mafitarmu. To wannan idan muka yi wannan, to sauran al'amura kuma Allah zai mana, Allah zai isa mana dukkan komai. Shi yasa ya zo a hadisi cewa man manna Allahu bi ma'rifati ahli baiti wa wilayatihim faqad jama'a Allahu alkhaira kulluhu. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya masa baiwa da ainihin sanin iyalan gidana da kuma riko da su a matsayin shugabanni, to Allah ya haɗa masa dukkan alkhairi na duniya da lahira. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan alkhairi da wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da shi ta hannun Maulana Sayyid hafizahullah, ni'imar riƙo da ainihin Alƙur'ani da Ahlul Bait. Dole ne muke cewa assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ya Muhammad bin Abdullah. Assalamu alaika ya khiratullah. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya safwatullah. Assalamu alaika ya aminillah. Assalamu alaika ya saidi wa maulaya. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم
Azzamallahu.